Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zama shugaban hukumar gudanarwa ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wato BUK. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muƙami. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC a shekara ta 2023, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a matsayin shugaban majalisar gudanarwa na Jami'ar Bayero da ke Kano. Mai taimakawa shugaban ƙasa Tinubu akan yaɗa labarai, Ajuri Ngelale, shi sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce naɗin kuma zai fara aiki ne nan take. Kuma dai Gawuna ya samu muƙamin ne bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake yin garan bawul a hukumomin zartarwa na jami'o'in Najeriya. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a jihar Kano a zaɓen shekara ta 2023, inda ya sha kaye a hannun gwamna Abba Kabir Yusuf. Al'umma da dama sun jima suna jira su ga muƙamin da za a yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To sai kwatsam kuma wannan labari ya bayyana. To sai dai al'umma suna tofa albarkacin bakin su dangane da wannan mukami da aka yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wasu suna ganin cewa an saka ƙwarya a gurbinta, wasu ko suna ganin cewa ba wannan suka yi tsammanin gani ba. To kuma dai menene, fatan mu dai Allah ya taya shi riƙo. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.